Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Lebanon, wacce ta ruwaito cewa wasu direbobin motocin jigila sun yi watsi da yarjejeniyar da ƙungiyoyinsu suka cimma da gwamnatin Nijar, wacce a ƙarƙashinta suka ɗauki alkawalin ba za su ƙara kuɗin motocin haya ba, yayin da hukumomi a nasu ɓangare suka ɗauki alkawalin samar da wadatar man diesel ko kuma gazuwal a ko'ina a ƙasar, tare da wasu buƙatun da ke da nasaba da sha'anin sufuri. Jaridar ta ce ƙungiyoyin sun ce mutanen da suka saka hannu a wannan yarjejeniya sun yi ne don gaban kansu, ba da sunan direbobin motocin jigila ba. Jaridar Air Info na cewa ofishin ministan suhuri ya gargaɗi direbobin taksi da na motocin haya su mutunta tsarin da ya ƙayyade kuɗin mota daidai da yadda abin yake a hukunce daga wannan unguwa zuwa waccan, bayan la'akari da yadda masu irin waɗannan motoci suka ƙara kuɗin jigila a tsakanin unguwannin birnin Yamai a washe garin ƙarin kuɗin man gazuwal. Ofishin ministan ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta rufe ido akan ƙarin kuɗin irin waɗannan motoci ba, saboda haka za ta hukunta duk wanda ta kama da laifin taka dokar 10 ga watan Oktoban 2012, wacce ta ƙayyade kuɗin motocin haya na taksi da na faba-faba. Jaridar Le Sahel ta ce kamfanin Global Atomic na ƙasar Canada ya jaddada aniyar soma ayyukan haƙar ƙarfen uranium a jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin shirin da ake kira Projet Dasa Somida. Shugaban kamfanin Stephen G. Roman shine ya bayyana haka bayan ganawarsa da ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Hassoumi Massaoudou a madadin firaministan ƙasar. Jaridar ta ce ta hanyar yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin kamfanin na Global Atomic da hukumomin Nijar, ana sa ran samar da aikin yi ga ɗimbin 'yan ƙasar. Mu karkare da jaridar Le Matinal, wacce ke cewa Bankin Duniya ya ja hankulan mahukuntan Nijar su sake duba kwangilar gyaran hanyar Agadez Tigidit da aka baiwa kamfanin Babati na Nijar mai haɗin gwiwa da Unasel na Najeriya. Yarar ta ce a watan Yunin 2021 ne Nijar da ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Association International pour le Développement AID suka cimma yarjejeniyar gudanar da wannan aiki a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Sai dai watanni kaɗan bayan haka, binciken jami'an Bankin Duniya ya gano cewa waɗannan kamfanoni ba su da ƙwarewa akan aikin da aka sa gaba. Saboda haka reshen bankin a Nijar ya rubuta wa ministan manyan ayyukan gine-gine cewa akwai buƙatar.